To masu kallon mu, muna godiya sosai da yadda kuke ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan tasha ta Alwilaya TV taku mai albarka. Insha Allah za mu je wajen malam kuma ya ci gaba da yi mana bayani ko kuma bayyana mana yadda ake kaifiya na sallah, ma'ana yadda ake ita sallah da yadda malam ya ɗauko bayani dalla-dalla, kuma yana kwatanta mana ga yadda 'yan bambance-bambance suke tsakanin mazhabobi.
Yauwa. Na'am.
Kenan wannan bai hana cewa kamar me ake cewa wani abu ne wanda yake akwai wani magana cewa akwai wata kamar itaciya ce kenan, yauwa tana da rassa kenan ba yiwuwa dan ka kama wani reshe can ka ce sau, yauwa shi ne ga malam insha Allah.
Yauwa. Na'am, tana da rassa. Yauwa, to duk ka ce wani bai isa ya kama. Yauwa, ƙwarai kuwa. To da yake ɗazu da nake nuna wannan, yanzu mun zo kan gaba ɗin muna magana akan shi a tashahhud ɗin nan da na nuna abin nan.
Na'am. Na'am ga malam.
To ɗazu ina nuna an ɗan samu ɗan matsalar nunawa.
Na'am ga To babu laifi ga malam.
To zai kyau a ɗan nuna mana da Allah wannan abin nan ɗin don ya zamanto cewa shi ne na so na nuna ɗin, to amma sai aka ɗan samu 'yar matsala wajen nuna ɗin, harkan na'ura kenan.
To haka yake ga malam.
Yauwa. To nan abin da nake faɗa shine a cikin wannan littafin Al-Fiqhu ala al-Madahib al-Arba'a, gashi nan a cikin shafi na 137 yake magana nan inda ya zo cewa ikhtalafa, yake ce al-mas'alatu al-khamisa, ya ce ikhtalafa al-ulama'u
Na'am. Na'am ga malam. Na'am. To ga malam. Na'am.
fi a ba shine ba, afwan da Allah, ba wannan ce, afwan, ba shi zan nuna ba din.
Na'am ga malam. To ga malam.
Yawa, ba shine abin da zan nuna ba. Insha Allah an dai daɗa samun matsala ɗin, mu ci gaba insha Allah.
To ga malam.
To shi ma za mu zo kansa wannan abin nan ɗin.
To babu laifi ga malam.
To abin da muka yi magana shine sai a zo a tashahhud.
Na'am ga malam.
An aka yi a tashahhud ɗin nan mun faɗi yadda ake: ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Na'am. Na'am. Muhammadan. To ga malam. Wa ali Muhammad. Na'am.
A tashahhud kenan na farko.
To ga malam.
Idan sallah ce mai raka'a uku ko huɗu, in ko sallah ce to mai raka'a biyu kaman asuba, kaga ɗaya tashahhud ɗinta ɗaya ne da tashahhud na ƙarshe.
Na'am ga malam. Ko su asuba. Na'am ga malam. Ko nafila. To na'am. To ga malam.
A tashahhud na ƙarshe shi ma yadda aka yi wannan ake: ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
To ga malam. Na'am. Na'am ga malam. Muhammadin wa ali Muhammad.
An gama at-tashahhud kenan, sai assalam, sallama kenan.
To ga malam.
Sai sallama: assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am ga Abdullahi Salihu. Na'am. Rahmatullahi wa barakatuh. Na'am Allah ga malam.
Kaga an gama yin wancan na farko tashahhud kenan, wannan kuma at-taslim kenan, wa sallama kenan, shine sallama.
An yi. Na'am ga malam. To ga malam. Sallama an fita da ke.
In kai haka kaga mutum ya fita daga sallah,
To ga. To ga malam. Ya shiga ya to na'am da sama.
ya shiga ya fita, ya shiga da takbiratul ihram, ya fita da sallama.
To ga malam. Wannan da to
Wannan shine yanda ake yin sallah a aikace kenan a makarantar Ahlul Baiti.
ga malam, muna godiya kuma Allah ya ƙara ba da lafiya ga malam.
Yawwa. Na'am. Na'am.
To ga malam, kamar yadda kuka mana wannan bayani ɗaya bayan ɗaya, to zai yiwu cewa na ɗaya shine dangane da niyya ɗin nan, kuma me ake nufi da ita niyya ɗin nan?
Na'am. Na'am. Na'am, mu ɗauko mu yi bayanin kenan da.
Yawwa, bayanin ta ko yi cewa ɗan faɗa yadda ake abin nan ɗinta.
Na'am. To ala ayyi halin shi magana ɗin nan da ake yi akan niyya, ita niyya da muke gani a cikin sallah shine cewa mun ɗan ɗauko bayani a wancan lokacin muka ce ita niyya shine cewa mutum ya yi ta ƙurbatan ilallah.
Na gata malam. Na. To gata malam.
Wato idan mutum ya zo yin sallah ɗin nan ya ga cewa ai zai munajati da Allah ne, to dan zai munajati da Allah babu mai biya masa buƙatar nan sai mahaliccinsa.
To gata malam. Na Allah gata malam. Na. Ƙwarai haka yake.
Na'am, ana yin tawassuli a cikin sallah ma, a wajen addu'an nan za ka iya yin tawassuli da Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ka yi tawassuli da Ahlul Baiti.
Allah gata malam. To ka yi tawassuli. To gata na alaihi wasallam. Na'am gata malam. Kenan tawassuli ɗin gata malam ko zai iya ɗan fassara shi da Hausa.
Yawa, za mu kamun kafa.
To kama ƙawa to na to gata.
Yawa, akwai da bahasi da za a zo ba wannan, amma mun yi nuni ne, mun yi ishara akan shi wannan tawassuli din.
To gata malam. Na'am. Ahsantum. Na'am gata malam.
Yawa, to don haka idan aka zo ita wannan niyya din, idan aka ƙudurce zuciya cewa wannan sallah din Za a yi ta ne saboda Allah da kuma samun kusanci da Allah, ba kuma don cewa wani yana kallon ka ba ko don a ce wane ya iya sallah.
To gata malam. Allah gata malam. To gata malam. To gata malam.
Don haka idan da mutum zai yi niyyar zai yi sallah azahar, wato a nan ya taho da ya tafi zai alwala, abin da yake a ransa, bari ya je ya sallah azahar.
Na'am.
Sai ya zamanto cewa da ya zo kuma abin da yake a kansa kenan, abin da ake bin sa zai sallah azahar ce.
Na gata malam. To.
Amma da ya zo kuma ya tsaya zai sallah nan, sai zuciyarsa ta ce ai sallar la'asar zai, wato sai ya kabbara harama da nufin wace sallah yake, da nufin yana sallar la'asar.
To. To gata. Da zai ne la'asar. To gata malam.
To don haka kaga duk raka'o'insu ɗaya ne, kaga kenan abin da ya yi ba shi ya niyya ba, wanda ya kamata ya yi bai ba, don haka sallarsa ba ta yi ba, saboda ba abin da ya niyya ba ne.
Amma can da ya zo da niyya, na'am. Eh, ba shi yayi niyya ba. Eh, ƙwarai. To gata malam. To. Na'am gata malam. To daga nan sai to Allah gata malam.
Don haka yauwa sai ya sake, saboda ita niyya ɗin rukuni ce ai, domin mun ce ita rukuni ɗin nan, ita sallah rukuni, niyya rukuni ce ta sallah.
Na'am. Aha. To gata malam.
Idan ka ƙara ta ko ka rage ta baka yi ta ba, to sallah ta ɓaci.
To ya Allah, inna kenan a taƙaice mutum wannan sallah ta ruguje, dole ya gina sabuwa.
Saboda na wato wacce ya yi ɗin nan bai niyyarta ba, ba ita ce zai ba, ko ba haka ba ne?
To gata malam. Na'am. Ahsantu.
Ya yi niyyar yin sallah a zahar saboda bai yi azahar ɗin ba, amma da ya zo sai ya kabbara harama da nufin yana yin la'asar, ko kuma akasin haka, duk wanda ya bai yi ba.
Eh. Da to ya Allah. Eh. To gata malam.
Don haka ita niyya ɗin nan sai an sake sabuwar sallah.
Na'am. Sai an sa. Na'am gata.
Ta wannan ɓangaren niyya kenan. To amma akwai wani guri, akwai gurare da aka ce to mutum idan yana cikin yin sallah, wato zai iya ba duk da cewa tun farko ya yi niyyar sallah kaza, ya fara yin wata sallah ɗin, to amma kuma zai iya yin abin da ake ce masa al'udul, wato ya yi niyyar yin sallah kaza ya ma fara yin ta, to amma sai ya karkatar da wannan niyya ɗin ya yi wata sallah daban.
Gata malam. To Allah gata malam. Na'am. Ya yi ta. To gata malam. To gata malam. Na'am. To gata malam. To gata malam. To gata malam.
Akwai gurare da ya zamanto cewa wajibi ne ma mutum ya haka.
To gata malam.
Idan ya zamanto cewa rana za ta faɗi, bai yi sallah azahar ba, bai sallar la'asar ba, sai ya zamanto cewa lokacin da ya rage masa raka'a huɗu kawai zai iya yi, sai rana ta faɗi.
To gata malam. Na'am. Eh. Eh.
To amma kuma ya riga ya yi kabbara harama da nufin yana yin sallah azahar.
Na'am. To eh.
To don haka idan ya ce zai gama azahar ɗin nan, to kaga la'asar za ta zama ramuwa, kuma lokacinta ne, lokacinta ne na ƙarshe.
Lokaci kuma ya sannan. To gata. Eh, lokaci eh. Na'am Allah gata malam.
To a nan dole ne ya karkata da niyyarsa ya yi sallar la'asar.
To ya karkata. Eh, na'am Allah gata.
Sai ya ƙudurce to yanzu
Yayi uduli.
wato bayan ya kabbara harama sai ya tuna, ai cika yanzu saura minti ba zan iya gama azahar ɗin nan in yi la'asar ba, rana za ta faɗi.
Kaza. Na'am Allah gata malam.
To a nan sai ya karkatar da niyyarsa sai ya la'asar.
To.
In ya yi la'asar bayan ya idar da sallah, to kaga azahar ta zama ramuwa, sai ya rama azahar.
Na'am. Na'am Allah Allah na'am Allah gata malam.
Wannan ɗaya kenan. A guri na biyu shi ma kamar yadda muka faɗa haka, idan haka ta faru tsakanin magariba da isha,
Na'am. To gata malam. Na'am.
mutum bai yi sallar magariba ba, sai ya zamana saura bai fi ba zai iya yin raka'a uku, bai fi raka'a ba zai iya raka'a ya yi sallar magariba sannan ya dawo ya yi sallar isha ba, lokacin zai fita.
Na'am. To. Na'am Allah gata. To.
Don haka wannan lokacin menene, raka'a uku kawai zai iya yi misali, raka'a uku kawai zai iya yi.
Lokaci. Eh, na'am.
To a nan lokacin ya karkata da niyyarsa sai ya zama ya yi sallar isha, magariba ta zama ramuwa, sai ya rama ta bayan ya yi sallah.
To gata malam. Ta zama rama. To na'am Allah gata malam.
Wannan na biyu kenan. Guri na uku kuma shine idan yana ramuwar sallah, misali ana bin sa azahar da la'asar da magariba da isha,
To gata malam.
to sai ya zamanto cewa ya zo zai yi sallah, ana bin sa azahar da la'asar misali, sai ya kabbara da nufin la'asar, ya fara sallah sai tana au ashe fa ana bin sa ma azahar.
Na'am gata malam. Na'am. To gata malam.
To a sannan sai ya karkatar da niyyar la'asar ɗin nan ta zama azahar.
Na'am.
Domin a ramuwar sallah, an mutum ya zo ramuwar sallah ana son ya jeranta, ana bin sa azahar sai ya fara yin azahar din, sannan ya la'asar din, sannan ya magariba, sannan ya isha.
Sai to gata malam.
Haka ake so mutum ya jeranta yan yana ɗaya bayan ɗaya.
Na'am. Ɗaya bayan ɗaya. To gata malam.
To haka waɗannan shine ake buƙata guraren da aka ce ya wajaba ma mutum ya karkata Ya yi udul da niyya. Udul wato da ya yi niyyar sallah kaza, sai ya karkatar da ita ya niyyar wata sallah din.
Eh. Zai karkata. To gata malam.
Sannan kuma akwai guraren da ya zama na mustahab ne, ana so ne ka fara wata sallah din sai ka rabu da wacce ka fara yi ka kar ba ana nufin fa mutum ya katsa sallah ba ne.
Na'am. To gata malam.
Ana nufin cewa mutum yana yin sallah, yana cikin sallan ne, yana cikin yin sallan ne sai ya karkatar da niyyar.
Na'am, yana cikin eh. To niyyar zai karkata ma.
Yawa, a zuciyarsa, niyya abu ne na zuciya, ko ba haka ba ne?
Na'am algata. To na'am algata malam. Aha.
Sai ya ɗauka a zuciyarsa, ashe ni da na suka bara harama ɗin nan ina yin la'asar, ashe ban azahar ba.
Eh. To gata.
Ko ba haka ba? Ba magana zai ba, ai zuciya ne, aikin zuciya ne.
Na'am gata. Eh, kawai aikin zuciya ne gata.
Yawwa, shine abin da ake ce masa at-ta'anni.
To gata malam.
Ko ba haka ba?
Aha.
Yayi wannan at-ta'anni ɗin nan, ya ɗan jinkirta kaɗan, ɗan saƙon yan sakunkuna, ya ɗan yi wannan tunanin.
Ɗan jinkiri. To gata. To gata malam.
To sai ya gano wannan, sai yawwa, sai ya ci gaba da ainihin abin nan.
Menene sai ya ci gaba da istimrari.
To wannan kuma guraren da yake mustahab shine yayin da mutum yake yin, lokacin da mutum yake yin ainihin sallah ta ada.
To gata. Na'am gata malam.
Akwai abin da ake ce masa ada da kuma ƙaza.
Na'am. To gata malam.
Menene ƙaza? Shine cewa lokacin al'ada shine kayi sallah a lokacinta.
To gata malam.
Shi kuma alƙaza shine sallah ba a lokacinta ba.
To gata malam.
Shine ƙara'i da mutanen mu suke faɗa.
Na'am, eh, ha.
Yawwa, to idan mutum ya zo ana bin sa sallar, bai yi sallar azahar ba, bai yi sallar azahar ba misali.
Gata malam.
To da bai yi sallar azahar ɗin ba, to sai ya zamanto cewa gashi la'asar ya sai ya shiga cikin yin sallar la'asar.
To.
Ko kuma bari mu tsallake mu shiga magariba misali.
To.
Bai yi sallar magariba ba, bai yi sallar la'asar ba, ga magariba ta yi.
Gata malam. To.
To a nan ya zai?
Gata malam.
Kaga yanzu magariba azahar ta zama mecece?
Ta zama ramuwa, eh.
Ramuwa. To amma yanzu ya zo ya yi kabbara harama zai yi magariba saboda lokacinta ne.
To gata malam.
Amma kuma farkon lokaci ne.
Sai
Ana lokacin magariba yana yi, lokacin da yake ɗinta, lokaci ɗinta na wato ainihin da ake so, lokaci na fadila ɗinta.
eh. A to gata malam.
Wato fadila lokacin da yake awwalul waqt, ana so mutum ya yi sallah a farkon lokaci.
Na'am.
To can yayi can wani dalili bai sallar la'asar ba.
Na'am gata malam. Eh. Na'am.
Amma yanzu da ya zo yin sallar magariba, ana yin kiran sallar magariba sai ya tashi ya yi kabbara harama, ya yi ikama da komai, zai kabbara, ya kabbara harama da nufin zai yi mai sallar magariba.
To. To gata malam. Eh, magana na'am.
To ai sai tana, to ai yanzu farkon lokaci ne, kuma bai yi sallar la'asar ba dama, to mustahabbi ne sai ya karkato da niyyar ya yi sallar azahar, au ya yi sallar la'asar ɗin da bai ba.
Bai na'am. To gata malam. La'asar. To gata malam.
Saboda ai ita magariba ɗin nan lokacinta yana nan da faɗi, kuma lokacin fadila ɗinta, lokacin da ake son a yi ta na farko ɗin, har zai iya sallar gama sallar la'asar ɗin, wannan lokacin da ake son a yi ta na farkon lokaci bai fita ba.
Eh. To gata. Na'am. Eh, sai zo. To. To ga kenan tana da wasa'a na lokaci.
Yauwa, tana da faɗi lokacin nata.
To gata ba na'am algata.
To yauwa, a nan mustahabbi ne.
Na'am gata malam.
Wato wata sallah ta wuce shi, bai yi sallar asuba ba misali.
Aha. To gata malam.
Da bai yi sallar asuba ba har rana ta fito, kaga menene?
Na'am. Aha. Ya zama kaza.
Sallar asuba ta zama ramuwa.
Eh, na'am.
Yanzu ya zo zai yi sallar azahar, ya yi kabbara harama ya ta sallar azahar, amma ai farkon lokacin ana kiran sallar azahar ɗin ne ya fara sallar nan.
To gata malam. To gata malam. Sai tana. Na'am. Na'am gata malam.
To don haka kaga ya tana bai fai daman asuba ba.
To.
To tunda lokacin azahar ɗin nan har zai iya yin sallar asuba, kuma lokacin nan farkon lokacin azahar yana nan, to a lokacin nan sai ya karkata da niyyarsa.
Eh, tana da na'am algata. Mustahabbi sai ya koma. To gata malam.
Mustahabbi ne, ba an ce wajibi ba, saboda ita daman asuba ɗin lokacin ta ya riga ya fita, qada ne, ta zama ramuwa.
Na'am. Eh. Na'am. Na'am. Eh.
Yawwa, to don haka sai ya koma sai wannan asuba ɗin idan lokacin, domin ya riga ya sallah raka'a uku, kaga ba dama ya koma kuma ya ce ya yi sallar asuba.
Son to gata malam. Na'am. Sai to algata malam.
Yawwa, idan lokacin wucewar bai yi ba, misali kadara ya yi raka'a ta farko,
Eh. Eh, haka yake. Na'am algata malam. Sai ta cikin da biyar tana kenan.
yawwa, sai ta biyu ta tana yi wa mutum ya ce to ai sallar asuba ai karatunta a fili ake nan, kuma ai ya riga ya yi sallar azhar a ɓoye babu komai.
Na to na'am gata malam.
Matuƙar ya tana dai musahabi ne, sai ya udul ya koma sai ya yi.
Sai na'am algata.
To sannan akwai guri na uku, guri na biyu kenan, shi kuma udul
Ahsantum gata malam.
To ga
Wato mutum ya yi takabbara harama zai sallah ta farilla.
Na'am. Mhm.
Ana yin kiran sallah a zahar ko magariba ko asuba, kawai sai azan ɗinsa ya yi iƙamarsa ya fara sallah.
To ga Mhm. Eh eh. Mhm.
Amma yana cikin yi kuma sai ya ji za a tada jami'i.
To ga malam.
Shi kuma yin sallar jami'i kaga abu ne wanda yake da lada mai yawa, abu ne wanda yake mustahabbi ne mu'akkad, wanda ake so idan mutum ba wata larura ce ta same shi ba, ba a san mutum ya ƙi yin sallar jam'i.
To. Eh, ƙwarai haka. Na'am gata. Na'am gata. To ga malam. Na'am.
To kaga a wannan lokaci saboda muhimmancin sallar jam'i, to ya tada sallarsa shi kaɗai ta azahar ko wata sallah daban ta farilla.
Mhm. To ga malam. Mhm. Eh. Na'am.
To a nan mustahabbi ne ya karkata ta ta zama nafila.
To ga malam.
Yau da ya ne azahar, yanzu sai ya karkatar da ita da nufin nafila yake, domin ya samu ya je ya jam'i ya samu ladan jam'i.
Na'am. Eh, su karkata. To ga malam. Ya To ga malam.
Kaga ya samu lada kan lada kenan.
Na'am, ya samu lada.
Nan ga nafila ya yi kuma gashi ya je ya yi jam'i ya samu lada.
Na'am alaga. Eh. Kuma can ya shiga cikin jama'a. Na'am alaga malam.
To wannan shine abin da muka faɗa na ainihin guraren da ya zamanto cewa idan an samu wannan mustahabbi ne a can a yi udul.
Mhm. Waɗannan a yi karkata. To ga malam.
Akwai wuri na uku na ƙarshe, shine wato shi ma wato a ranar Juma'a.
Na'am ga malam. To ga malam.
Saboda a sallar Juma'a mustahabbi ne mutum ya karanta suratul Juma'a.
Na'am. To ga malam.
Yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi al-malik al-quddus al-aziz al-hakim.
Sai dai na'am, suratul Juma'a dai wannan. To ga malam. Mhm. Wallazi ba'atha fi na'am daga malam.
Mustahabbi ne ya karanta wannan.
Na'am.
To ita wannan sai mutum ya fara wata sallah din, wato kamar sallar azahar kenan, ba bai samu zuwa misali Juma'a ba.
Na'am. Na'am. To ga malam.
To idan yana cikin yin wannan sallah din, bayan ya karanta wata surar ba suratul Juma'a ba, sai ya tuna cewa ai kuma mustahabbi ne a karanta suratul Juma'a a lokacin sallah.
Sallah to. Mhm. To. To. To ga malam. Na'am, ta ranar Juma'a.
Yawwa, to wannan sallah sai ya karkata ta sai ta zama nafila.
Na'am. To ga To ga malam.
Dan menene?
Na'am.
Domin ya sake sabuwa wacce zai karanta suratul Juma'a.
To alga saboda ana buƙatar haka mustahabbi kenan.
Yawwa, yawwa, to shine ala ayyi halin waɗannan su ne gurare da ya kama da ake mustahabbi ne mutum ya karkata bacin yayi niyya tun farko.
Na'am. Mhm. Ya karkata.
Amma in ba wannan guraren ba, kawai kuskure ne zai yi azahar ne kuma ba lokaci ne ya ƙure ba, zai iya yin azahar ɗinsa ya gama ya yi la'asar duk da lokaci.
To. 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 Eh, ba matsala ba ce.
Amma da ya zo ta da sallah bai yi azahar ba, sai menene kawai sai ya zamanto cewa zai yi azahar yake nufin zai, amma sai ya fara sallar la'asar.
Mhm. Sai tana.
To a nan sallah ta ɓace, sai ya koma sai ya sallar, ya sake sallah, ya sallar azahar ɗinsa.
Na'am alaga. To. Eh, to. To ga malam.
Wannan shine abin da yake dangane da ainihin niyya wanda muka so mu ƙara akan abin da muka yi bayani.
To ga malam. Allah saka da alheri.
Amin saboda annabi.
To ga malam. Sai tambaya ta gaba ita ce ga malam. Na bi kabbar harama.
Yawwa, wato
Ita kuma yaya ake yin ta ga malam?
rukuni na biyu kenan.
To eh, ƙwarai ba kun yi faɗin niyya.
Tunda mun faɗa muka ce rukuni na farko, muka ce wajibat na sallah ɗin nan guda 11, akwai guda biyar waɗanda suke arkan ne.
Na'am. Mhm. To ga malam.
Menene arkan? Wanda idan ka ƙara su ko ka rage su sallah ta ɓaci.
Mhm. To
Su kuma waɗanda ba rukunai ba, wajibat kawai, abin da yake wajibi ne kawai.
ga malam. Na'am ga.
Shi idan mutum ya ƙara shi ko ya rage shi bisa kuskure, to sallah ba ta ɓacewa.
Mhm. Ga malam. To. To ko bisa mantuwa da sauransu.
Yawwa, shi ne ɗin mantuwa ɗin wani abu makamancin haka.
Na'am. To ga malam.
To abin da shi kuma ɓangaren maganar takbiratul ihram ɗin nan, shi ma takbiratul ihram mutum in ya zo ya manta bai kabbara harama ba, kawai sai ya fara karatun Fatiha, to sallah ta ɓaci.
Ga malam. Na'am. Mhm. To ga ya shige cikin sallah ba tare da ya bi
Yawwa, yawwa, mutum ya zo kawai bai sani ba, ya ɗau kawai yana zuwa alhamdulillah, ya kara bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin, ya fara karatun sallah, bai kabbara harama ba, sallah ta ɓace.
Allah gata malam. Na'am. Mhm.
Saboda mai an bar rukuni, bai shiga cikin sallah ba, ai bai shiga cikin sallah ba kenan.
To eh, bai shiga ya eh gata malam.
Domin ita takbiratul ihram ai shiga sallar iftitahu salati ake da ita.
To ga bai buɗe na zan ta katanga ya buɗe.
Kaga bai buɗe ba, ya haura kenan ya abin nan.
Allah ga to masha Allah.
Yau wato shine zan haka sai ya in mutum ya manta bai kabbara harama ba, to kaga sallah ta ɓace.
Mhm.
Haka nan in yayi Allahu akbar yana nufin yayi kabbara harama, kuma ya ƙara cewa Allahu akbar da nufin kabbara harama yayi, shi ma sallah ta ɓace.
To. Na. To ga ta malam. Mhm.
Dan haka ƙwaya ɗaya ake takbiratul ihram, Allahu akbar.
To ga ta malam, gwada ɗaya ake yi, ba a karara, ba a maimaita.
Yawwa, ƙwaya ɗaya ake, ba a maimaitawa.
To ga ta malam.
Allahumma sai dai idan kabarbari da ake na mustahabbi da muka faɗa, wato wacce kai nufin yin Allahu akbar ita ɗaya tak ita ce takbiratul ihram.
To ga ta malam. Na'am. To ga ta malam. Na'am.
Ita ce takbiratul ihram.
Mhm. Takbiratul ihram. Na'am.
Don haka za ka iya yin wasu kabarbarin uku ne, biyar ne, bakwai ne na mustahabbi su kuma.
To. To ga ta malam.
Amma wannan ba nufin takbiratul ihram ba ne. A'a, wasu kabarbari ne kafin takbiratul ihram ko bayan an yi takbiratul ihram na mustahabbi, su kuma ba takbiratul ihram ba ne.
To. To. To ga ta malam. Na'am.
Yauwa, ita takbiratul ihram ƙwaya ɗaya tilo tal ake yin ta.
Amma ita takbiratul ihram guda ɗaya ake. To ga ta malam. Na'am.
Yauwa, to wannan shine a taƙaice. Don haka kaga tana iya mutum ya ce to ai akwai waɗanda kaman bebaye ne, ai ba ma sa iya magana.
To. Na'am.
To su kuma saboda daga cikin sharaɗin kabbara harama ɗin nan, mutum dole ne ya koyi ya ake kabbara harama.
Eh to. Na'am.
Ba zai ce Allahu akbar ba ko Allahu akbar ko Allahu akbar, irin ka san talaffuz kala kala.
To ga. To ga ta malam. Eh. Sosai, eh, akwai irin wannan abun nan.
Wannan ce Allahu akbar, Allahu, talaffuzi iri iri, furuci iri iri.
Na'am.
A'a, dole ne mutum ya ƙoƙarin ya koyi Allahu akbar, ya ƙoƙarin ya koyi ya ake faɗa.
To. To ga ta malam. Na'am.
To idan mutum kuma bebe ne, kaga wannan babu yadda zai yi, to wannan yana iya yi da yadda zai iya.
To ga ta malam. Na'am.
Ka gani ba zai iya yi ba.
Mhm. To.
Inda bakinsa yadda ya motsa ɗin nan ya ji shi ya faɗa, to wannan ya yi. Allah to bai iya ba, Allah bai ɗora masa abin da ba zai iya ba.
Allahu. Eh, ya wadatar. Na'am ga ta malam.
Wannan kenan ta ɓangaren ainihin wannan. Don haka wanda ba zai iya koyan kabbara harama ba, bai iya kabbara harama ba, to wajibi ne ya koya.
Na'am ga ta. Mhm.
Idan ya koya ya koya kuma ya kasa, wannan ya to sai ya yi abin da ya iya.
Ga ta malam.
Amma dai ya taɓo, ya iya yadda zai iya, yadda zai iya faɗa kenan.
To ya yi iya ƙoƙarin shi. To amma abu bai.
Amma mutum zai iya da ya je ya koya ya ake kabbara harama, ba Allahu akbar ba.
To. Inna lillahi. To ga eh.
Kaga ai da yawa sai wasu suna ce Allahu akbar, suna faɗan dai yin kira Allahu akbar, a ƙara alif, a ƙara madda ma irin waɗannan abubuwan.
Na'am. Eh, sosai. Inna lillahi. Eh, na'am.
To a'a, Allahu akbar, mutum ya koyi yadda ake wannan.
To ga ta malam. Na'am ga ta malam. Mhm.
Shine yana daga cikin wannan wanda bai iya bai koya, wanda kuma ya koya ya zama babu yadda zai iya abin da zai iya kenan.
To. Na'am ga ta malam.
To la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha.
Illa wusa. To ga ta malam.
Na'am, Allah baya kallafa wa rai abin da sai abin da daman ya ba wa rai din, ya ba da ƙudura.
Na'am.
Shine abin da muke faɗa a fiqhu, a usul na makarantar Ahlul Baiti, shine at-taklifu bighairi al-maqdur mustahil.
To ga ta. Na'am. To ga ta malam. To ga ta malam. Na'am.
Ba zai taɓa yiwuwa ba Allah ya ɗora wa mutum wani hukunci wanda kuma gashi mutum ba zai iya ba.
Bai eh. To.
Da abin da kaga Allah ya ce a yi, to za a iya ne, ya san za a iya ne.
To ga ta malam. Ya za a iya.
Da haka shi yasa aka kawo hukuncin wanda ba zai iya ba an masa afuwa.
To ga ta malam.
Yawwa.
Na'am. To malam dai kadda ku gaji malam, muna ta tambayoyi kuma ga dai an shigo cikin waɗannan abubuwa na sallah.
Na'am. To.
To shine ga ta malam, sai abu na gaba shine dangane da tsayuwa ko kuma ƙiyam.
Wato shi alƙiyam.
Yawwa.
To shi ma wannan shi ma alƙiyam ɗin rukuni na uku ne shi ma.
To shi to ga ta malam.
Rukuni na uku yana daga cikin arkan.
Aha, na'am ga ta malam.
Wato shi ma wanda idan aka ƙara shi ko aka rage shi, to sallah ta ɓaci.
To.
To amma a nan a wajen tsayuwa tana mutum ya ce to ya za a ƙara tsayuwa a rage tsayuwa kuma.
To ga ta. Eh. To ga ta malam.
Tsayuwa mutum, to a lokacin da mutum yake takbiratul ihram,
Mhm. To ga ta malam.
daidai a lokacin wato in mutum zai ce zai yi Allahu akbar ya zama yana tsaye.
Na'am.
Wato da mutum zai yi takbiratul ihram yana zaune ba wata larura, kaga sallah ba ta yi ba kenan.
To ga ta malam. Na'am. To ga ta malam.
Wato yana zaune ya ce Allahu akbar sai kuma ya tashi tsaye ya kama karatu na Fatiha da sura, kaga sallah ba ta yi ba.
Allah ga ta malam. To ga ta malam.
A'a, dole sai an tsaya.
Dole ya tsaya tsaye.
Yauwa. Sannan idan mutum ya gama karatun sura,
Mhm.
Na'am.
Bayan ya yi Fatiha ya yi sura.
To gata malam.
Dole ne bayan ya yi Fatiha ya yi sura ɗin nan, yana gama karatun sura ɗin nan, kafin ya tafi ruku'u ya zama daman yana tsaye.
To tsaye yake ƙyam.
Wato ya ce misali ya karanta minal jinnati wan nas, kaga ya gama suratun nasi kenan.
To gaskiya, eh, na'am.
To sai ya dan tsaya cak kaɗan sai ya tafi ruku'u.
To gata malam.
Wato da zai ce minal jinnati wan nas tare da ruku'u, kaga bai yi tsayuwa kafin ruku'u ba.
To, eh. To gata kenan kai zama mutum bai ida karatu ba sai ya shigo
Yauwa, bai kasa karatu ba ce ya tafi minal jinnati wan nas da ruku'u.
To gata malam.
Kaga sallah ta ɓace kenan.
Na'am.
Saboda wannan tsayuwar da zai bayan ya gama karatun sura, to wannan ɗan tsayuwar ɗan saƙon ɗaya ne, biyu, uku, ko ba haka ba ne?
Na'am gata malam. Eh, na'am gata malam.
Minal jinnati wan nas, Allahu akbar, shikenan.
To na'am gata malam.
Wannan ɗan tsayuwar da zai
Zai yi ɗan cak kai ya zama kawai ban ida karatu ko sai in sauri in shige.
idan yauwa, to idan bai yi ba kaga sallah ta ɓace kenan.
To ya Allah, inna lillahi.
To shine wannan, ita ne wannan tsayuwa guda biyu ɗin, ita ce ake ce musu wannan tsayuwa guda biyu shine rukuni, alqiyamul ladhi huwa rukun fi sala, shine ita ce tsayuwa wacce take rukuni ce a sallah.
Ka lalle na'am gata malam. Na'am. Na'am. To na'am gata malam, muna godiya sosai gata malam.
Ka gani? Na.
Za mu ɗan so mu tai hutu gata malam.
To bismillah.
Insha Allah. To masu kallon mu, da fatan za a ɗan dakace mu, za mu je ɗan hutu insha Allah. A kasance tare da mu.